Imaninmu da ƙaddara yana sauƙaƙa mana zafin duniya. Imaninmu da ƙaddara yana rage mana raɗaɗin rashi ko samu. Imaninmu da ƙaddara yakan sa mu zauna lafiya tsakaninmu da Allah da tsakaninmu da bayin Allah da kuma tsakaninmu da kanmu. Wanda duk ya rasa wannan imanin, to shi da za ga ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali, ya shiga ɗimuwa, ya ɗimauce saboda yanayin da ya samu kansa a ciki bai masa ba, ta ɓangaren ko halittarsa, ko samunsa, ko rayuwarsa, ko inda yake, ko abin da yake samu, duk sai kaga mutum ya rikice ya dabarbare. Wani sai kaga saboda rashin imani da ƙaddara, da rashin yadda da inda Allah ya ajiye shi, da rashin yadda da yadda Allah ya shi, da rashin yadda da abin da Allah ya bashi, da irin yadda da situation ɗin da Allah ya kawo, sai kaga yana ta yin wani yanayi wanda za ka ga har ya ɗauki saɓon Allah. Abin takaici da ke faruwa kwanan nan, muka samu labari wata makabarta wasu marasa imani sun je makabarta sun tone kabarin bayan Allah da aka binne, wanda iya 'yan uwansu sun musu sallah, sun musu jana'iza, sun sa musu likafani, sun je sun haka rami, sun musu addu'a, sun saka su. Amma wani imani, wani mara imani, wanda bai imani da Allah ke ba da mulki ba, bai imani Allah ke ba da kuɗi ba, bai imani Allah ke, boka ya bashi shawara ka je ka tone kabarin nan ka ɗebo gawakin nan. Sai zuwa aka tarar an zo an tone kaburburan nan, an kwashe gawawwakin nan, an ma tafi da su baki ɗaya. Maimakon da abin da ake ma a cire kai ko a fasa gawa a ɗebi wani abu ko a yanki wani abu ko a saka wani abu, amma rashin imani hatta kai a ɗauke gawa ga baki ɗaya tafi da ita, a cire likafanin a kwashe gawaki. Wannan musifa ce, wannan bala'i ne. Daga jin wannan kasan tsafi ne da shirka. Wani boka zai ba da wani laƙani ko na arziki ko na kasuwanci ko na mulki ko na nema, sai a ce sai an haɗa da gawa guda kaza. So da haka mara imani sai ba da wannan dama a je a yi. Daga jin wannan kasan imani ya fita, imanin mutum da Allah ya rushe, imaninsa da manzo Allah ya rushe, imaninsa da musulunci ya rushe. Gaggawa da sauri sai ka zama kaza, gaggawa da sauri sai ka samu kaza, ko gaggawa da sauri sai ka lahanta wane, ko sai ka kashe wane, ko sai ka tozarta wane, ko sai ka haukata wane, ko sai ka kana ga wanan nan shi ya maka samunsa ne ya rasa samunka, samuwarsa ce matsalarka, farin cikinsa ne baƙin cikinka, jin daɗinsa ne wahalarka. Ka jingina, ka yi shirka, ka ɗauki arzikinka da wadataka ka jingina akan wani ne ya tare maka. So da haka sai a je a baka kayan tsafi, ka zo ka saka masa a kasuwa, ko ka saka masa a gona, ko ka saka masa a wajen sana'a saboda ya tozarta ko ya haukace ko ya lalace ko ya ɓalɓalce don kai ka samu abin duniya. Imaninka da ƙaddara ya rushe tun kana cikin mahaifiyarka. Aka turo mala'ika aka ce ya rubuta abubuwa guda huɗu da suka shafe ka. Wa umira bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Allah ta'ala zai tambayi mala'ika da an gama halitta mutum ya zama halitta ko mace ko namiji, sai Allah ta'ala ya umarci mala'ikan nan rubuta arzikinsa. Haka wannan arziki naka rubutacce ne daga faɗowarka duniya, da ka kama maman mahaifiyarka ka fara sha, to ka fara shan arzikinka. Iskar da za ka shaƙa duk rayuwarka ga baki ɗaya har ka gama duniyan nan, in ta hanyar halal ka bi, iya abin da za ka samu kenan. In ta hanyar haram ka bi, iya abin da za ka samu kenan. Don haka an gama da wannan, an rufe wannan chapter, an rufe wannan babu. Na biyu, an rubuta ajalinka, lokutan da ka ɗauko za ka yi a duniya. Duk irin ƙaunar da ake maka ba za a ƙara ba, duk irin ƙiyayyarka da ake ba za a rage ba. Za ka ga Allah ta'ala ya riga ya ƙaddara komai, sai ka ga wani kana saurin ya tafi, amma a wajen Allah lokacin tafiyarsa bai ba. Wani kuma sai ka ji kan ma ya tafi, amma a wajen Allah lokacin tafiyarsa ya yi. Komai yawan saɓanka, komai gaggawarka, komai ɗa'arka, idan lokaci ya yi abin da kake Allah ba zai bari ka gama ba. Shi yasa Allah ya sha ɗaukar mutum yana sallah, yana tsakan sallah, gashi bauta Allah yake, amma tun da ajali ya yi sai Allah ya ɗauke shi a ruku'u, Ko ya ɗauke shi a sujjada, ko ya ɗauke shi yana shikenan lokaci yayi. To haka nan in sako kake yi da kwalbar giya a hannunka, ko kana ɗakin karuwa kuna zina, in lokaci ya sai dai a ɗauke ka kuna tare. Babu ƙari ba rage. Lokaci kawai ake jira. Inna nafsa iza jaa ajaluha. Idan lokacin tafiya yayi, kawai Allah zai gayyace ka ka tafi. Ko da'a kake ko sako kake, ko daidai kake ko kuskure kake, ko ka yadda kuma ko baka yadda ba, wannan ajalin da yayi zai kare. Shi yasa kowa ke mutuwa. Mutum yana kan kujerar shugaban ƙasa ma sai Allah ya ɗauke shi. Yana kan kujerar gwamna ma sai Allah ya ɗauke shi. Yana malanta ma sai Allah ya ɗauke shi. Yana da arziki, komai arzikinsa. To annabawa duka Allah ya karɓe su. Babu annabi ko ɗayan za a faɗin duniya nan da Allah ya ɗauke su. Su Allah ya fi so, su suka fi daraja, su suka fi kima. Sahabbai duk sun tafi. Duk wani kala kake to kala kalan ka ya tafi. In arziki kake, masu arziki sun tafi. In kuɗi gare ka, masu kuɗi sun tafi. In ilimi gare ka, masu ilimi sun tafi. In kai tantirin fajiri ne, fajirai da yawa sun tafi. Babu dalilin da zai sa ba za ka tafi lahira ba, tunda Allah ya riga ya rubuta in lokaci yayi kawai ka tafi, in lokaci yayi kawai a ɗauke ka. Sannan an rubuta maka shaƙiyun ne kai ko sa'idun, taɓewa za ka yi ko arziki za ka yi, aljanna za ka tafi ko wuta. Kawai ka duba rayuwarka ka ga yanzu mai kafi sha'awa, mai kafi yi, mai kafi jin daɗi a zuciyarka, to shi ke nuna shaƙiyun ne kai ko sa'idun ne. Sa'idun mai arzikin lahira da duniya, babu wani abu na Allah da yake masa nauyi, babu wata doka ta Allah da take masa nauyi. Zai sauke farilla kuma ya ƙara da nafila, ba abin da ya shafe shi, saboda ya san yarda Allah yake nema. Duk abin da Allah ya ce a yi zai tashi ya daidai gwargwadonsa. Ya san yin abin da Allah ya ce a yi ba zai tauye arzikinsa ba. Barin abin da Allah ya ce a bari ba zai ƙara, ba zai wato abin nan amfane shi ba. Saboda haka in ka bar abin da Allah ya ce a bari ba za ka cutu ba. In ka yi abin da Allah ya ce ka yi ba za ka cutu ba. Ya riga ya san Allah ta'ala cikin hikimarsa bai sa wata buƙatan mu ta dole a cikin abin da ya haramta ba, kuma bai ɗora mana wata doka da tafi ƙarfin aikatawa ba. Babu wata doka ta Allah tafi ƙarfin ma'aikata ta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mu ɗauki rukunan musulunci biyar. Na farko imani ne, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa yake jin nauyin wannan a ransa? Wa yake jin nauyin wannan a zuciyarsa? Waye wannan imanin ya dame shi? Don ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah, ka yi imani da ranar lahira, wani nauyi kake ji, wani zafi kake ji, wani raɗaɗi kake ji, wani zogi kake ji, wata damuwa ko takura kake ciki? Imani ƙara maka ma kusanci yake da Allah, ɗauke maka musifin duniya yake, raba ka da damuwa yake. Wanda ba su yi imani ba, mun ga irin rayuwar da suka shiga. Wani rayuwarsa sai ya je ya hau sama ya faɗo ya mutu, wani ya tari jirgin ƙasa, wani ya je ya faɗa daji dabbobi su cinye shi, wani ya hau sama ya faɗo. Yanzu wata ƙasa saboda musifar rashin imaninsu da Allah da yadda mutane suke ta kashe kansu saboda musifar rayuwa, ƙasar gwamnatin ta ce to yanzu mutuwan nan dai an buɗe ofishi, duk mai son ya mutu ya zo ya rubuta a kashe shi. Sai ga mutum ya zo ya shigo, me ya kawo ka? Ya ce ya zo ya mutu. Me ya kawo ka? Ya zo. To gwamnati ta ga mutuwar ta yawa, sai ta buɗe ofishin mutuwa, aka ɗauki ma'aikata aka aje, aka ba su guba. Duk mai son mutuwa ya zo ya rubuta ya cike takarda a kashe shi. Sai ga mutum ya yi sallama ya shigo, me ya kawo ka? Na zo kashe kaina. To ka zo da iyalanka. Ya je ɗauko matarsa da 'ya'yansa da abokansa da danginsa. Ku wannan ya ce ya zo ya mutu ne. Suka ce mun yi mun yi da shi. Damuwa ce ta masa yawa, babu la hawla wala quwwata illa billah. Damuwa ce ta masa yawa, ba shi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damuwa ce masa yawa, ya ɗauka damuwa ita ce ƙarshe. Da haka yake son ya tafi lahira ya kai kansa. Sai a bashi fom ya cike, ya yi alkawari yana so ya kashe kansa. Sai a ɗauko guba a bashi, a gaya masa mintunan da zai yi a duniya kafin guban ya fara aiki ya mutu. Shike a bashi ya sha ya mutu, a bayan uwansa gawansa su je su binne. Rashin imani ne, rashin imani da Allah. Saboda haka bai kamata mu musulmi da muka yi imani da Allah, wannan imanin namu yana mana tasiri wajen rage mana damuwa, yana gyara tarbiyyarmu. Wani abu in mun niyya za mu aikata sai mu ga fa Allah na ganin mu, kuma Allah zai kama mu, sai mu bari. Wani abu muna so mu bari, Allah ya ce a yi, sai mu ga in ba mu ba fa mun saba Allah, sai mu tashi mu yi. Imanin mu yake tunkuɗo mu mu zo mu sallah, yake tunkuɗo mu mu fidda zakka, yake tunkuɗo mu mu ɗauki azumi, yake tunkuɗo mu mu tafi aikin haji.
Saboda mun san wannan aikin da muke ba aikin banza muke ba. Akwai wanda ya samu kuma yana ganin mu, kuma mun yi danshi ko muna so ya karɓa. Yadda na Umar ya ce, ya Allah, wasu kafirai sun yi rantsuwa, kai ka gaya mana, wa aqsamu billahi jihada aymanihim la yab'asu Allahu man yamut. Allah ya ce kafirai sun yi rantsuwa, ƙarshen rantsuwa, cewa ba za a tashe su ba ranar alkiyama. Ya ce Allah ka shaida mu ko mun yi rantsuwa, ƙarshen rantsuwa za ka tashe mu. Ya ce Allah ka haɗa mu da su a guri ɗaya. Da su da suka rantse ba za a tashi ba, da mu da muka rantse za a tashi, Allah ka haɗa mu da su a gida ɗaya. Sai da Umar yake wa Allah wannan magiyar so da imaninsa da lahira. Sallah muna da awa 24 kullum, muna da minti 1440 kullum muke cinyewa. Don Allah, sallah minti nawa take ɗauka? Awa nawa take ɗauka cin awa 24? Tana ɗaukan awa ɗaya ne. A zahar, la'asar, magariba, isha, asuba da nafulfulun sun ka haɗa su, ka duba agogonka, ba sa wuce awa ɗaya. Akwai rara ta awa 23 da kake kashewa cikin hirarka da kasuwancinka da sana'arka da baccinka da sauran harkokinka na rayuwa. To me na takura a cikin sallah? Zakka so ɗaya a shekara, kuma 1 bisa 40. Duk wanda kaga ya fidda zakkan miliyan 1, to akwai 39 a hannunsa. Me damuwa a cikin zakka? Kana da miliyan 40, Allah ya ce ka fidda miliyan 1. Kana da miliyan 100, an ce ka fitar da miliyan 2.5, ka riƙe miliyan 97,500. Me damuwa cikin wannan? Kuma Allah ya ce ka ba na kusa da kai, waɗanda suna suna jin watakila shaidan ya sa musu kana ta samu baka ba su ba. In ka ba zakka makusantanka da makotanka da na kusa da kai, sai ka rage musu raɗaɗi na hassada, ka rage musu raɗaɗi na talauci, kuma su dinga jin samun ka samun su ne. Zaka in ka samu za su yi farin ciki don za ka fidda zakka ka ba su. In baka samu ba za su yi bakin ciki, sun san ba su da zakka wannan shekarar. Zaka sai kaga kayi taron yantar da mutane a cikin samun ka da rashin ka. Rashin ka ya zama rashin su, samun ka ya zama samun su, sai su dinga maka fatan alheri ka samu dan kana ba su. Kuka ga zakka bayan kasancewa ta ibada ce, sannan tana gyara zukatan mutane, tana rage raɗaɗin talauci da hasada. Sannan azumi, azumin da Allah ya ce a yi kwana 30 ne a shekara, in ban da shi ba wani azumi kuma da Allah ya wajabta maka. Yau muna azumin Ashura, wannan azumin nafila ne, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya yi, ya ga ana yi, kuma ya sa sahabbai su, kuma ya gaya mana ladan da zaka samu in kai azumin Ashura shine zaka samu kankarar zunubi ƙanana har na tsawon shekara guda da ta wuce. Mu da muke da zunuban nan da mu san iyakarsu ba, aka ce ga wani abu zai kankare mana ko da zunubi ɗaya ne, to lallai za mu yi ƙoƙari in dai da dama mu yi wannan abu. Shi sa muke azumin Ashura, muke azumin Arfa. Azumin Arfa yana kankare zunubin shekara 2 wacce ta wuce da mai zuwa. Azumin Ashura na kankare zunubin shekara guda wacce ta wuce. Sai Ibn Hajar Asqalani a Fatahil Bari ya ce to me bambanci tsakanin azumin Ashura da kuma azumin Arfa, wanne ya fi daraja? Sai ce a zahiri azumin Arfa ya fi azumin Ashura, domin azumin Arfa yana kankare zunubin shekara 2 wanda ya wuce da zunubin shekara mai zuwa. Shi ku azumin Ashura yana kankare zunubin shekarar da ta wuce ne banda shekara mai zuwa. Kaga kenan a nan zahiri azumin Arfa ya fi azumin Ashura. Sai ce to me yasa? Kun san malamai da bin diddigi. Sai ce saboda azumin Ashura a an jingina shi ne ga Annabi Musa, shi kuma azumin Arfa an jingina shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa sai Allah ya ƙara wa azumin da aka jingina shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da fifikon kankare zunubin shekara 2, wanda aka jingina Annabi Musa da shi kuma kankare zunubin shekara guda. Haka wanda yake da hali, yake da iko, yake da lokaci, in yi wannan azumin nafila yayi dan neman lada. Amma ka ce ba za ka yi ba, ko baka yi ba, ko baka ɗauka ba, ko larura ta hana ka, ba za kuma a ce ka yi laifi ba. Ba wanda kawa laifi, to da nafila ce. Amma wanda Allah ya wajabta maka Ramadana, shi ma Ramadanan ya zo sai da Allah ya baka uzuri, ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin, wanda yake da halin tafiya ko rashin lafiya, fa iddatu min ayamin ukhra, in ya sha ya rama wani lokaci. To da Allah ya san zaka iya samun kanka a Ramadana ba lafiya ko kana halin tafiya, sai da ya baka uzuri. Kuma ka duba kwana 30 a cikin kwana 354, nawa ka ɗauka? Ko 10% bai kai ba. Haka nan haji, so ɗaya Allah wajabta maka a rayuwarka kai haji kai umara. In kai haji kai umara so ɗaya, komawa da kake nafila ne.
Kuma sau ɗaya nan a rayuwarka kan kwanakin rayuwarka gaba ɗaya kan kwana 6 ake aikin hajji. 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, 11, 12, 13, kwana 6. To me takura a ciki? Ko da duk shekara aka ce kai. Kun ga Allah bai takura mana ta ɓangaren ibada ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ba kunci a rayuwa. Don haka ƴan uwa, mu koma ga Allah. Dabarunmu duk sun ƙare, wayanmu ya ƙare, azancinmu ya ƙare, hikimominmu sun ƙare, wayan ayuwa ne ka aiwa ne, a zaɓuwa ne ka a zaɓuwa ne, a kada ne, a ɗaukowa ne, faɗi ya ƙare yanzu. Kawai a koma ga Allah. Mu koma ga Allah, wallahi mu ta addu'a. Mu yi ta addu'a, mu koma ga Allah, mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu. Mutane suna cikin wahala, wanda suke da hali su dinga ba da gudunmawa. Ka duba maƙotanka, ka duba ƴan uwanka. Wani ya zo ya ce, "Malam, ina da fatawa." Na ce, "Masha Allah, yi, in Allah ya sa na sani sai in baka amsa." Akan me? Alwala ne ko tsarki ko sallah? Ya ce, "A, akan masara ne." Ya ce, "Wallahi masara ce ma. Na je kasuwa an ce masara kwano ɗaya 1,200." Ya ce, "Yanzu malam, in zan yi tuwo da kwano ɗaya na masara, in na siyo ta 1,200, sai na mata cefanen 800. Sannan za ta zama tuwo, kuma tuwon dare kawai. Da haka ina buƙatar 60,000 a wata in zan dinga yin kwano ɗaya na masara kullum da daddare. Ina buƙatar 60,000. Kwanon masara 1,200, cefanensa 800, shi ma ba nama. Tuwon dare, banda na safe, banda na rana, banda asibiti, banda makaranta, banda haya, banda kaza. Haka malam, ku ce ku faɗakar da mutane a dinga sadaka ana kyauta. Imani fa ya riƙe mutane. Da wasu ƙasashen ne na kafirai da yanzu an fara ƙwace akan hanya. Saboda haka a dinga sadaka. A yawan wannan halin Allah yana yaye wa mutane bala'i. Ka taimaka, ka sai buhu biyu uku, maƙotanka ko ka bashi kwano ɗaya, za ka yadda za su yi murna su maka addu'a. In shinkafa gare ka, in masara gare ka, in kuɗi ne, a ji an barke kawai da sadaka da kyauta, ko ina sadaka da kyauta. Wallahi Allah zai shiga lamarin waɗanda suke da hali in suka taimaka wanda ba su da hali. Wanda iyaye ma wani baƙin ciki a duniya, Allah zai yi masa baƙin ciki a duniya da lahira. Maƙiyanka duka sai sun karye in kana sadaka kana kyauta. Duk buƙatar da kake ne, wallahu fi aunil abdi ma damal abdu fi auni akhihi. Allah zai taimake ka mutuƙar ka taimaki wani. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda ya ma wani sutura, Allah zai masa sutura duniya da lahira. So da haka ba sai mutum ya roƙe ka ba, wani zaka gan shi cikin babbar riga da kaza, amma wallahi gidansa yau ba abin da za a ci. Da haka wanda Allah ya hore musu, ku dinga gudunmuwa, ku dinga ba da taimako, ku dinga yin sadaka, ku dinga alheri. Allah yana gani, Allah zai yaye muku damuwa. Ana cikin damuwa ƙwarai da gaske. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya yaye mana wannan damuwa. Allah ya shiga lamarinmu. Allah ya yaye mana wannan damuwa. Allah mun roƙe ka, mun yi tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allah muna cikin wani hali, Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana ɗauki. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka yaye damuwanmu. Allah ka biya bukatunmu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyarmu Allah ka tsare lafiyarsu. Wanda suke da halin arziki ka tsare arzikinsu. Wanda ba su da shi Allah ka azurta su. Wanda suke cikin baƙin ciki Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu. Wanda ba sa ciki Allah ka kasa su a ciki. Allah muna roƙonka ka tsare imaninmu, ka tsare mutuncinmu, ka tsare rayukanmu. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah ka raba da mu. Allah ka sa mu cikin waɗanda zaka wa rahama, wanda zaka wa jin kai, wanda zaka wa afuwa, wanda zaka yafe musu ba dan su ba, ba dan aikin su ba, sai dan rahamarka da kirkinka da afuwarka da alkhairinka, ya arhamar rahimina. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.